Sarki ya tabara bani baiwa, baiwan yabo ga Zara'u ilahu in tayowa. Adadin yawan kwanakin da ka bani zanayowa, duk sanda zan yaban sanai ba da jinkiri ba.
Rayuwar mu ta yi daɗi sanadin kina da Fati, mun baki rai don cikin dukiya gare ki fansa.
Ya Rabbi salli ala Mahmudina karimi, tsira aminci da dawa badar tamami. Alaika sa sahabbansa siratal mustaqimi, ka saka da duk shurrafa ka fatan su ba guda ba. A saka da diga auliya usu shehana Tijani, Ziyaliyu dan Umma Barhama Gausu Sammadani. A saka da shaga Abul Fadhi tajalliya tufani, anta awwalil azzalati ba zan yi makini ba.
Rayuwar mu ta yi daɗi sanadin kina da Fati, mun baki rai don cikin dukiya gare ki fansa.
Ya sirru sirril Abul Fadi Shehu kayi komai, kai ne matattaran sirrorinsa Shehu kakai. Ya Shehu Ahmad suka yi rajula minin yabo dai kakar ka zanya ba min madadi ba dan isa ba. Ya Ummul Hassan wa Husaini kamar ki ban gano ba, mai kyawun jiki da sura tamkar ki ba ayo ba. Ya sibgatur Rasul kofan martaba da tuba, ba kamar ki wallahi har ga ilahu ba gamu ba.
Rayuwar mu ta yi daɗi sanadin kina da Fati, mun baki rai don cikin dukiya gare ki fansa.
An tare duka martaba a gare ki na Fati, matar Aliyu yar ɗahe dole mai salati. Komai yana ƙarƙashin darajar kina na Fati, daga jinnu har insu ban cire ko mutum guda ba. In an ce Batulu shafe kowa ake a halara, za ta wanzu ne ita kaɗai ta kaɗai ta rabu tsira. Kada kai tunanin akwai wani gunmu sake lura, mafahimci duka sun taho a cikin ta ƙara duba.
Rayuwar mu ta yi daɗi sanadin kina da Fati, mun baki rai don cikin dukiya gare ki fansa.
Ilimin anan biyu ne zan yi warwara ta farko, zahiri da ma baɗini ko kaɗan mu je mu leko. Duk yanda ka fahimce ni anan ta barka farko, duk yanda ka ji haka ne kuma ba hakan ba ne ba. Sai kawai ayo shuru ba halara bace ta hira, kowa ya kai gurin sai ka ji gun ya ƙara zarra. Nema ake cikin nema har arziki tsira, in ka samu zara lamuni ne ba ƙoƙarin ka ne ba.
Rayuwar mu ta yi daɗi sanadin kina da Fati, mun baki rai don cikin dukiya gare ki fansa.
Tun fil azal yabanki ake ba guri guda ba, wanda yayi yanzu sunna yayi ba bid'a bace ba. Kowa iya sanin sai ke har wa yau mu duba, wani martaban naki har ce na ba zai faɗa ba. Ni'ima ta rayuwa duk sanadinki ne azima, tunatin kana jinjiri amma ka ƙara girma. Motsi muke ta yi kullum maji da kurma, ya kake fahimtar kana raye to ka ƙara tuba.
Rayuwar mu ta yi daɗi sanadin kina da Fati, mun baki rai don cikin dukiya gare ki fansa.
Hannuwar kana motsuwa da kafa domin ta nefa, kunnuwanka su jiyo ido su gano domin ta nefa, zuciyarka na bugawa ne arziki.
Latifa, wani hidima kai ko kai a gare ta kara tuba. Numfarfashin ka sai ta yi kai suka ji daidai, kulli ruhu yarju ilai, hadisin yana a daidai. Manufar a nan shafe kanmu muke mu riski daidai, in ka ji kai akwai ka batuna ba ka sano ba.
Rayuwar mu ta yi daɗi sanadin kina na Fati, mun baki rai da jiki dukiya gare ki fansa.
Na baki rai da jiki dukiya gare ki fansa, komai da nan mallaka zana bar sa ba na sansa. Ƙaunar ki ta fiye mini komai ina baransa, ya Zara ki kira ni nima ba da jinkiri ba. Zara uce alkibla ɗaya ni a zuciyata, hubu Zara hubu ahlul baiti shi ya zambautata. Su ne fa martaban addinin gami da gata, duk bautar da babu su Allah ma ba za ya so ba.
Rayuwar mu ta yi daɗi sanadin kina na Fati, mun baki rai da jiki dukiya gare ki fansa.
Ya Zara zan tsaya nan ki izini gare ni, ilimin yaban ki kara mini kar na samu sani, ki kaɗai ta zamani na a yaban ki Umma Hani, sa'idan na ce kar a ce ya zamo saman batuna.
Rayuwar mu ta yi daɗi sanadin kina na Fati, mun baki rai da jiki dukiya gare ki fansa.
Zan gaida Yusuf Sharif wato barin masoyi, wanda shi yake hidima a cikin yaban da na yi.